Awo, Malama Jimma, matar Isiya ɗan Gwangwala. Ina ba da magani. Budurwa ba ta yi arme ba, akwai magani hannuna. Zawara ba ta yi arme ba, akwai magani hannuna. Mace ya jin walakanci da mijinta, yanzu nika gyara ta kamar hura da nono. Mace hitar bai gare ta, duk akwai magani. Mai gaskiya ta taya tare da Allah, da izinin Allah da izinin Annabi, ba da izini na ba. Ubangiji ga min dubara, ba ni ba fa.
To kamar ya kuke gabatar da aikinku?
Ni aiki na, budurwa ta ni ce maka in ba ta yi arme ba. Zawara ba ta yi arme ba, ta ce ta ya son magani. Akwai magani hannuna in ta taho. Mutum ya son sana'a ta tashi gare shi. Aya baka laya ka haɗa ka ga iko Allah. Insha Allah. Kai ga basa labari ka waɗo ma wani, shi ko shi to shi ya raba.
Masha Allah.
To, ka gani wanga na shana. Kwarce an ka baka sai ka amayake shi. Wani abu nan ya same ka kwamma kwamma kwam, ko wani hanto ka ta faɗa kai ne. Babu tsibi, babu dubara, sai dubara Ubangiji. Da izinin Allah da izinin Annabi. Wanga na wanka na, wanga hayaki na, wanga ciwon mara. Duka aya da shiya in mutum ya da shi ko ko gare ka duniya baka kasa ga sabarar ka ga iko Allah. In ciwon mara ta dami mutum, hatta da namiji sanyi yadda mai shi to in bashi shi kwaikwaya ga abin shayi shi sha shi kurɓa shi jiya shi ga basa labari. Mai alama mai tsarin kwance akwai maganin ta, uwarta ta taho hannunmu ta ga ikon Allah, da izinin Allah, izinin Annabi. Mutum ya ce ga na nura ta dai ko ce iri, ba ni ga magani ba, Allah ga min magani shi na ga shige mini gaba. Ni ta Malama Jimma, insha Allah da kilawa ta ta sabu ko nan garin ga da nake ban san garin gaba sai bana Allah ya kawo ni. To ni ko na karɓi garin ga da bi Allah shi albarka, su ba su da laihi. Kowa ni ba aiki shi aka kuwa godiya wata na biyo garin ka ina ba da aiki kenan. In ba a ji daɗi na ba, ba a biɗo ni. Sai na ta yi gidan mu sai a ce abi ta biɗo malamar tan harka ta kyawu aya son ta.
Yanzu
na samu mace tara garin ga sun ta sun yi arme. Mace tara ne samu bisa aiki na sun yi arme, budurwa shidda ko wace ta yi arme, har in na samu mutum huɗu wanda sun ta yi wannan Abuja na garin ga kuma.
To madalla, yanzu nan ina za a samu ki idan an ka zaka wani gida za
In taho a ce gidan Abi mai tsala. Aba ko mine ne?
Abi.
Abi. Wurin Abi ga ta nan. Gangan rihewa ga ta nan ta Alhaji. Da mutum ya taho nan ya gani. In kuma kai a kwatamce ka to da rijan badilele.
Ba illele. Rezo rezo.
Eh, ka to ka kwatamto da ba illele.
Rezo ba illele.
Rezo ba illele.
Kenan gidan ba illele da an zaka sai a tambaya gidan Shimma.
Da ka to sai ka ce ina Malama Jimma.
Mai gaskiya.
Mai gaskiya ta tare da Allah.
Insha Allah. To mun gode sosai insha Allah.
Mai gaskiya ta tare da Allah.
Akwai magani.
Akwai magani insha Allah.
Duk matsalolin da mutum ke shi ga jikin shi.
Awo, shi taho hannunmu.
Insha Allah.
Insha Allah, hatta da iskanya ta bisa kanka kawo ta.
Dole.
Da ta gane mu ta gurfana ko ba ta wa Allah.
Dole.
Da izinin Allah, izinin Annabi.
Ba ku shakkun komi.
A'a, sai dai a yi shakkar ta ita. Ita dai ga gumza dan kanta.
Kya jima cikin wanga aiki.
Ta ce ni ne na jima cikin wanga aiki. Ni gidan ubana sakarar.
Masha Allah.
Sakarar gidan ubana arme na ya kai ni da kidawa.
Na gode sosai.
Ba mijina ba na yi babu isiya. Kowa ya sani mai kiɗin kuriya haka na suka. Shiya da kyallen nan na makara ta ye haka ga da hurtumani ne. Da aska. Ba gobiri na. Bara na yi babu.
Allah mishi rahama.
Insha Allahu mai gaskiya shi a tare da Allah.
To, mun gode sosai. To jama'a masu buƙatar magunguna kamar haka.
A bani amsa gare.
Magunguna na shafin iska ko sana'a ka ta kici ta kice yiwa mace da take buƙatar aifuwa. Idan kuna buƙatar magani kukan iya kawo ziyara a wajen Jimma da take nan ga unguwar Tepe, bayan Tepe ana iya cewa wajen Rezo na Orange inda ba Illele ke aiki. A nan za a samun Jimma dukkanin buƙatocinku, kar ku ji tsoro, kar ku ji shikara. Insha Allah da kun zo za ku samu naku.
Karɓi bakuncin suna yi murna da suwa wanda ya to inda kake amshi maganin ka, Allah shi ya albarka.
Mun gode.
Kuma Allah shige mana gaba shi samu cikin daciya.
Okay.
Eh.
Mun gode.
Bismillah.